Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tashi tamu mai albarka. Labarin da za mu kawo muku a yau shine labarin Maryamu. Ku kasance tare da mu don jin wace turka-turka aka shirya a cikin wannan labari. Maryamu ta kasance ya guda ɗaya tilo a gurin Alhaji Sale. Alhaji Sale babban attajiri ne wanda kowa ya san da shi, sanannen ɗan kasuwa. Alhaji Sale babban ɗan kasuwa ne mai kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa. Yau yana Dubai, gobe yana London, jibi yana Afghanistan da sauran ƙasashen duniya, Larabawa da Turawa. Babu inda Alhaji Sale bai zaga ba. Alhaji Sale ya kasance yana da mata guda ɗaya tilo wacce yake matuƙar so a rayuwa kamar ransa, sunanta Maryamu. Alhaji Sale ya so Maryam sosai fiye da rayuwarsa, amma sai dai kash, Allah bai rubuto za su yi tsawon rayuwa tare ba. Bayan sun yi aure da shekara 2, sai Allah ya sa Maryamu ta samu juna biyu. Alhaji Sale ya yi matuƙar farin ciki, inda ya ji kamar ya ɗauki Maryamu ya goya. Farin cikinsa bai ɓuya ba, ya yi kyaututtuka marasa adadi, kama daga maƙota, 'yan uwa da abokanan arziki. Babu wanda Alhaji Sale bai kyautatawa ba. Bayan kimanin watanni 7 ne ya rage saura wata 2 Maryamu ta haihu, Alhaji Sale ya ɗauke ta suka tafi can ƙasar Ingila domin a can yake so Maryamu ta sauka. Bayan da suka shafe watanni 2 ne a ƙasar Ingila, Maryamu ta kamu da ciwon naƙuda. Sun yi ƙoƙari sosai wurin zuwa asibiti da wuri. Haka likitoci sun yi ƙoƙari sosai don ganin sun ceci Maryamu da abin da yake cikinta. Amma sai dai kash, duk ƙoƙarin likitoci ya tashi a banza, tunda sun ceci ɗan cikinta ne, amma Maryamu ta riga mu gidan gaskiya. Alhaji Sale ya yi kuka sosai, inda cikin rashin ƙwarin gwiwa ya ɗauko gawar matarsa da 'yarsa suka dawo ƙasa Najeriya. Bayan sun dawo ne aka yi mata dukkan abin da ya kamata a yi mata na sutura, aka kai ta makwancinta. Alhaji Sale ya shiga mummunan yanayi yadda har ya so ya taɓa kasuwancinsa sakamakon rasuwar matarsa. Amma da ke Alhaji Sale mutum ne mai ilimi, mai sanin ya kamata, a wannan lokaci iliminsa ya mai amfani, saboda ya yi dangana ya miƙa wa Ubangiji lamuransa, inda ya dawo hayyacinsa. Bayan wani lokaci Alhaji Sale ya mayarwa da 'yarsa suna Maryamu, tsohuwar matarsa da ta mutu, wato mahaifiyar Maryama. Alhaji Sale ya yanke cewa ba zai ƙara yin aure ba tun da matarsa ta rasu. Haka ya ɗauko 'yan aiki kala-kala don kula da Maryama, mata da maza. Maryama ta samu dukkanin gata, na mahaifiya ne kawai bata samu ba, amma kai baka ce mata ya rashin uwa ba. Kasancewar Alhaji Sale ya tsaya tsayin daka don ganin ya ba wa Maryama dukkan wani farin ciki na rayuwa. Haka Maryama ta taso tun tana 'yar ƙarama cikin kulawa da tarairaya a koda yaushe daga mahaifinta da sauran masu kula da ita. Maryama ta samu gata ta kowace fuska, babu irin gatan da Maryama bata samu ba. Bayan Maryama ta kai lokacin da za a sa ta a makaranta, Alhaji Sale ya ɗauke ta ya kai ta makaranta kurkusa, inda zai dinga zuwa da kansa yana ɗauko 'yarsa. A haka kwance tashi ba wuya, Maryamu ta kai lokacin da za ta gama secondary school. Bayan Maryamu ta yi karatun secondary school ne, sai Alhaji Sale ya fara tunanin wace makaranta ya kamata ya kai 'yarsa domin ta ci gaba. Abokan Alhaji Sale sun ba shi shawara sosai akan ya tura 'yar tasa ƙasar waje. Har wani abokinsa mai suna Alhaji Mati yake cewa ya ba shi ita ya tura su tare da ɗansa ƙasar Cairo domin su je su karatunsu a can. Amma kasancewar Alhaji Sale baya so ya nisa da 'yarsa, hakan ta sa sam Alhaji Sale ya ƙi amincewa. Bayan dukkan shawarwarin da Alhaji Sale ya karɓa daga gurin abokansa, ya yanke shawarar ya bar ƙasa nan ƙasa Najeriya ta yi karatu saboda baya son ya nesa da ita. Alhaji Sale ya ɗauki 'yarsa Maryamu ya tura ta wata makaranta mai suna World Wide University. Makarantar World Wide University makaranta ce ta manyan 'ya'yan masu kuɗi, attajirai, wanda sai ɗan wane da wane, sai 'ya'yan shugabanni waɗanda ba a so su yi nesa. Wannan makaranta ta yi fice sosai, kasancewa duk wanda ka gani a cikin wannan makaranta to tabbas babansa wani gwaska ne a ƙasar nan. Bayan Maryamu ta tsinci kanta a cikin wannan makaranta ne, sai sabuwar rayuwa ta fara. Ta haɗu da ƙawaye da abokai daban-daban kala-kala waɗanda ba a taɓa tsammanin haɗuwarta da su ba. Aboki na farko da Maryamu ta fara yi a cikin wannan makaranta shine James. James ya kasance babansa babban gunki ne, kasancewar babansa babban ɗan siyasa ne mai suna Sanato Audu Makama. Shi dai Audu Makama ba musulmi ba ne, Kiristan ne, wanda ya fito daga kudancin Najeriya. Bayan Maryamu sun shafe wani lokaci tare da James, suna mutunci sosai yadda baka tunani. Kwatsam wata rana Maryamu tana falo ta sauko daga sama tana shirin za ta fita ta tafi makaranta. Hon ɗin mota ta ji alamun za a shigo. Ta leƙa ta windo inda ta hango motar James, ɗan gidan Sanato Audu Makama. Hango motar shi da ta yi tana ƙoƙarin shigowa haraban gidan ya sa Maryam ta yi sauri ta nufo ƙofar fitowa da gudu domin ta abokin nata. Da yake gidan babba ne, kafin Maryam ta kai ta fito, Har shi James ya ƙaraso cikin harabar gidan. A daidai lokacin James yake buɗe motarsa don fitowa daga ciki. Ita kuma Maryam a daidai lokacin ta ƙaraso bakin motar, inda ta rungume shi da ƙarfi tare da yi mai sannu da zuwa da nuna mai matuƙar farin ciki da ganinsa a gidansu. Daga can gefe, Alhaji Sale ne zaune da wani abokin shi. Alhaji Sale da ke can gefe yana hangen abin da yake faruwa, ya yi matuƙar mamaki sosai kasancewar bai taɓa ganin hakan a tare da ‘yarsa ba. A cikin zuciyarsa kuma ya ji zafin abin sosai, amma kasancewar soyayyar da yake wa ‘yar tasa ba zai sa ya nuna mata ɓacin ransa ba, sai ya danne, ya yi murmushi kawai ya kau da kai, ya ci gaba da hira da abokinsa wanda suke zaune. Ɗaga kai James ya yi tare da cewa, "Good morning, Daddy." Alhaji Sale ya ɗago kai tare da mayan mai, "Morning, how are you, my son?" James bai mayar da wata amsa ba. Maryamu ta ja shi, "Zo mu tafi." "Daddy, sai na dawo," Maryamu ta faɗa. Bayan James ya juya motan shi ne a cikin haraban gidan, sun juya sun fita. Kai wasu makaranta ke da wuya. Bayan James ya je inda suke faka mota ya ajiye motan shi. Maryamu tana fitowa daga mota sai ji ta daga bayanta an ce, "Good morning." Cikin mamaki Maryamu ta juya bayanta don ganin wane ne yake mata sallama haka. Tana juyawa ta ga wani farin bature. Maryamu ta yi mamaki sosai, amma mamakinta bai hana ta maimai da gaisuwar da ya mata ba. Ta ce, "Hello, good morning." Babban abin da ya ba wa Maryamu mamaki kuwa shine a cikin wannan makaranta wannan bature bai taɓa kula kowa ba, kasancewan ya kasance ɗan ambasadar ƙasar Ingila wanda yake nan Najeriya mai suna Richard Wilson. Wannan matashin bature ya kasance yana rayuwa a makarantar amma baya da ko aboki, kasancewan duka abokansa suna waje. Bai taɓa ƙulla alaƙa da wani Bahaushe ko wani yare a cikin wannan makaranta ba, kasancewan ya fi gane alaƙa da abokansa na waje, Turawa 'yan uwansa. Wannan dalilin shine abin da ya sa Maryam ta yi mamaki matuƙa kasancewan ya kula ta a matsayinta na baƙa kuma 'yan Najeriya. A wani ɓangaren kuma Maryam ta yi matuƙar farin ciki kasancewar babu wata mace a cikin makarantar nan da bata marmarin yaushe za ta kula wannan matashin saurayi, amma sai dai ta rasa kowace dama. Shi dai wannan matashin saurayi ya kasance sunan shi Michael, wanda aka fi sani da Michael Richard Wilson. A wannan makaranta idan ka ga Michael yana mu'amala da wani baƙi, to ce ne wani ne daga cikin lakcarorinsu. Amma daga sauran ɗalibai kuwa babu wanda Michael yake mu'amala da shi. Bayan kamar sakanni 30 sai Michael ya ƙaraso inda Maryamu take a bakin mota a tsaye. A cikin ranta cike da mamaki, wannan wani dalili ne ya sa Michael ya kula ta yau? Bayan ƙarasowar Michael ya ɗaga kai sosai ya kalli Maryam ya ce, "Wow, so awesome." Ya yabe ta sosai. Maryam ta ji wani girman kai ya ƙara fasa ta. Dama Maryam yarinya ce mai ji kai. Michael ya tsaya a wurin Maryamu aƙalla na minti 2 inda suka yi magana a junansu. Sannan ya ce, "Ko za mu iya tafiya?" "Eh," Maryamu ta amsa mai. Suka tafi tare. Tuntuni ita Maryam ta mamanta cewa James ɗan gidan Sanato Audu Makama yana tare da ita. A nan wurin ta bar shi. Shi kam James ya yi tsaye cike da mamaki. Kai, wannan wani dalili ne ya sa Michael ya zo ya kula Maryamu yau? Ko kaɗan tafiyar da Maryamu ta yi ba ta damu James ba. Amma abin da yake matuƙar yawo a zuciyarsa shine menene dalilin da ya sa Michael ya kula Maryam har ya zo ya ja ta suka tafi tare. Sun yi tafiya aƙalla ta minti 5 kafin su je daidai inda za su rabu. Kasancewa da Michael da Maryamu ba department ɗinsu ɗaya ba. Haka zalika ba yadda za su ɗauki lecture tare. Bayan Maryamu ta shiga aji ne da kamar minti 5, can anjima sai ga James ya biyo ta. Ina zuwa ya samu wuri ya zauna a kusa da ita. "Maryamu, me ya faru? Me Michael yake ce miki?" Yake aika mata tambaya. Sai ta yi murmushi. "Me yake damun ka ne? Na ganka gaba ɗaya a zarazane." James ya ce, "Dan Allah bar wasa, faɗa min me ya faru. Ban taɓa tunanin cewa Michael zai biyo ki a wannan lokacin ba. Saboda bai taɓa kula kowa a makarantar nan ba fa. Amma ya aka yi biyo ki? Har kuka tafiya tare, ko kunyan shiga cikin mutane tare da ke bai ji ba." Sai ta yi dariya. "Hau, kana mamaki kenan." To jama'a, laifin daɗin ƙarewa. A nan muka kawo muku ƙarshen kashi na ɗaya. Ku biyo mu a kashi na biyu. Idan har kuna buƙatar ci gaban wannan labari, to ku danna mana next a comment section. Mun gode. Kar ku manta, ku taɓa mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Mun gode.